Wanda ke neman kwanciyar hankali, duk wanda ke neman natsuwa a rayuwarsa, to zai same ta ne gwargwadon yadda ya riko da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da gwargwadon yadda ya bi shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne zai samu jin daɗin rai da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratul An'am aya ta 125 yake cewa duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, duk wanda Allah ke so ya shiryar da shi, to Allah yakan ba shi yalwan zuci ne, ji musulunci ya yi masa daidai, kuma duk abin da musulunci ya zo da shi ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadithi yana cewa idan haske shiga zuciyan bawa, sai Allah ta'ala ya buɗa ma bawa zuciyarsa. Bai ce ya tara masa dukiya ba, bai ce ya bashi mulki ba, ya ce sai Allah ya buɗa mai zuciyarsa ta iya ɗaukan duk abin da Allah yake so ya kuma yadda da shi. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, menene alaman da za mu iya ganewa idan Allah ya buɗa ma mutum zuciya ya dace da wannan hadithi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ga kullum mutum yana komawa zuwa ga neman yarda, yana neman gidan dawwama, wato aljanna. In dai har Allah ya buɗa mutum ƙirji, to zaka ga ayyukansa na neman lahira ne, ba na neman duniya kaɗai ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka gan shi kullum yana nisantan wannan gida maruɗiya wanda take jan mutum, ba ma za ta yadda ka same ta ba sai ƙarfinka ya fara ƙarewa, sannan ne kuma sai ta ziga ka ka aikata abin da Allah zai fushi da mutum. Kafin mutum ya gyara sai ka ji ana Allah ya ji kansa da rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin alaman mutumin da Allah ya buɗe zuciyarsa ta yalwata, zaka gan shi yana da al-istidadu lil maut qabla nuzuli, yana ma mutuwa tanaji da tattali kafin mutuwan ta sauka a gare shi, domin babu wani mutum face wata rana ya koma zuwa ga ubangijinsa. Masu yi magana suke cewa ba na ganin tarin dukiya a matsayin ita ce wai jin daɗi da morewa, sai dai ka kalli duk mutumin da Allah ya bashi tsoron Allah, ya bashi kiyaye dokokin Allah, to idan kana nemo wanda suka rabauta ka samu ɗaya, sai dai ka nemo ƙari akan wannan.